الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 24 ga watan Shawwal shekara ta 1442, da kuma shine ya zo dai da 5 ga watan 6 miladiya ta 2021. Littafinmu na Muwatta Malik, kafin mu tafi hutun Ramadan mun da kuma magana akan babu ma ja'a fi suknal Madinati wal khuruj minha. A Kitabul Jami' mun yi hadisai kaman huɗu ko biyar ciki. Za mu tashi kan hadisin da Imam Malik ke cewa wa haddathani Malik. Imam Yahya ibn Yahya al-Laythi ya ce ya samu labari daga Maliku. Maliku ya bashi labari an Hisham ibn Urwa, daga Hisham ibn Urwa, an abihi, daga babansa, an akhihi, daga dan uwansa, an Abdullahi ibn Zubair, an abihi, daga babansa, an Abdullahi ibn Zubair, daga sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma dan sahabi Abdullahi ibn Zubair. Abdullahi ibn Zubair sahabi ne, kuma Zubair ibn Awwam shi ma sahabi ne. An Sufyan ibn Zuhair, da kuma daga Sufyan ibn Zuhair. Wannan malamai suka ce ya zo ya zauna a garin Madina, sannan sunan babansa Khalifa, shi ya ce Sufyan ibn Zuhair ibn Khalifa. Qala, ya ce samitu Rasulullahi yaqul, da kunne na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa tuftahul Yaman. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da sannu za a buɗe ƙasar Yaman. Malaman lugha da wadda suka yi rubuce-rubuce kan garuruwa, kamar da ke cikin littafin Mujamul Buldan da kuma littafai dama da malamai suka magana kan garuruwa, suka ce an cewa al-Yaman Yaman ne saboda tana hannun dama. Idan ka sa rana a gaba, rana an ta fito daga gabas kenan, daga mahudarta, to in dai ka saka rana gaba, to Yaman tana gefen daman rana ne. Shi yasa ake ce ta al-Yaman, an gane, saboda tana hannun damar rana. Wasu kuma suka ce mata a'a, saboda akwai wani mutum mai suna Yaman bin al-Qahtan. Yaman bin al-Qahtan shine farkon mutumin da ya fara kafa ƙasar Yaman, da shi ya fara tasowa ya zo ya zauna a garin, da ya zauna a garin ya kafa garin ya zama gari, to sunan shi Yaman ibn al-Qahtan. Sai ake cewa garin Yaman, garin Yaman, garin Yaman, kenan garin wani mai suna Yaman da ya fara zama garin, sai ake ce mishi Yaman, daga Yaman ibn al-Qahtan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ka za a buɗe ƙasar Yaman, fayati qaumun yabisuna, da ka sai a zo wasu mutane cikin mutanen garin Madina, za a zo wasu mutane daga ƙasar Yaman, za a zo wasu mutane daga ƙasar Yaman, a zo daga ƙasar Yaman wasu mutane za su zo su samu mutanen garin Madina, yabisuna, sai su tafi da su. Nan kalmar yabisun ta zo da yabussuna a wannan kalma ta farko da ta zo a ƙasar Yaman, sai ya ce yabussuna, kenan fayati qaumun yabussuna, daga ƙasar Yaman za a samu wasu mutane za su zo, sai za su zo garin Madina, sai su tafi da mutanen garin Madina. Allah ya sa mun gane. Shi yasa malamai suka ce yabussun shine sirun, kamar da Allah yake cewa wa bussatil jibalu bassa, kenan wasiratil jibalu sairan. Kenan za a zo a samu mutanen garin Madina suna zaune a cikin garin Madina, sai wasu mutanen daga ƙasar Yaman sai su tafi da wa'annan mutanen da ke cikin ƙasar Yaman, da ke cikin garin Madina zuwa ƙasar Yaman, saboda yadda za su gwada musu garin, da yadda za su ja hankalinsu, da yadda za su musu bayanai game da yadda ƙasar Yaman take da daɗinta. Za su na ganin kamar tafi garin Madina, su kuma su bar garin Madina su koma ƙasar Yaman. An gane? A wasu daga cikin malamai suka ce Yabussun shine yazjaruna dawabahum. Mutanen garin Madina za su kora dabbobinsu da sauri, ba za ma su tsaya su yi wani dogon bincike ba. Game da aka zo aka maka bayani akan gari, aka kururuta maka abin, sai kana ganin kaman ba garin ka je ba, kamar hankalinka ba zai kwanta ba. Da haka a lokaci guda su tada dabbobinsu su kora su da gaggawa don su tafi ƙasar Yaman. Wasu Anas dan Malik, wasu daga cikin malamai suka ce ma'anahu yuzayyinuna lahum al-khuruj min al-Madina. Su wayannan mutanen ƙasar Yaman da za su zo garin Madina, za su samu mutanen garin Madina zaune, sai su ƙawata musu fita a garin Madina da kuma ba su labarin garin da suka zo daga garin, shine ƙasar Yaman. To su kuma mutanen garin Madina suka ji irin kyalkyali da kayan ado da kayan burgewa da ke ƙasar Yaman, to sai su amsa wa'annan mutanen da suka zo da ƙasar Yaman, sai su bi su su tafi da su ƙasar Yaman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fa yatahammaluna bi ahlihim wa man ata'ahum. Manzala ya ce wannan zai sa idan aka ƙawata musu garin, aka ja hankalinsu, sai su tattara kayansu gaba ɗaya, su hau abin hawansu da dawakansu, sannan su ɗaura iyalansu da duk wanda yake musu da'a cikin ƴan uwansu da bayinsu da mawalinsu, ya ce duk wanda yake mana da'a to kar ya zauna a garin Madina, ya bi mu mu tafi ƙasar Yaman. Hakan nan iyalansu ma su ce duk wanda yake mana biyayya cikin iyalanmu to ya bi mu ya zo mu tafi ƙasar Yaman. Manzo Allah sai yake cewa wal madinatu khairul lahum. Bas sani ba ne, Madina ta fi musu alkhairi. Duk da abin da za a ƙawata musu da ke ƙasar Yaman na jin daɗi da morewa da kayan alatu da kuma me, manzo Allah yake cewa amma Madina ta fi musu alkhairi. Dalili shine malamai suka ce abu na fari shine garin Madina Allah madaukin sarki ya haramta wa Dujal shiga garin. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake ba da labarin Dujal yake cewa zai shiga kowane gari a garuruwan duniya ghayl Makka wal Madina. Manzo Allah ya ce amma Dujal ba zai samu daman shiga garin Makka ba, ba zai samu daman shiga garin Madina ba. Ko ka mutu a garin da ka rayu, in dai kai ma abocin tawagar Dujal din ne, idan ya kada ƙararrawar sai ya kada garayarsa, zaka tashi a ramin naka, zaka tashi a kabarin naka, zaka bi shi. To amma idan kana garin Madina, ka tsira daga wannan kalubalen na Dujal. To shi yasa manzo Allah ya ce wal madinatu khairul lahum, kinan amintuwa daga Dujal. Abu na biyu malamai suka ce wal madinatu khairul lahum shine daga ta'un. Asali da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, an samu annoba tabbas. Mutanen sahabbai da suka daga garuruwa daban-daban, daga Makka, daga Yaman, daga ina ina, saboda zafin garin Madina da yanayin yadda take da raɗaɗi, sai zama annoba ya damu mutanen garin. Aka dinga zazzaɓi, aka dinga jinya, aka dinga ciwuka. Manzo Allah sai sahabbai suka same suka ce ya Rasulullahi, ka roƙan mana Allah a yayi mana wannan annobar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai daga hannu ya roƙi Allah ya ce ya Allah, annoban nan ta yi nan, ta fita ta bar garin nan. Yadda manzo Allah ya da hannunsa haka duk gidan da manzo Allah ya wuce sai ga mutanen gidan suna warkewa, suna warkewa, suna warkewa, haka ta koma bayan gari. Manzo Allah kuma ya roƙan musu cewa daga lokacin ba za a sake yin annoba a garin Madina ba. To kaga da manzo Allah ya ce nadi khairul lahum kenan min at-ta'un, zaman su a garin Madina ya fi musu alkhairi saboda ba za su samu annoba ba. Wasu daga cikin malamai suka ce bayan nan dukkan fitintunu da za su faru a duniya, kowane irin fitina da ka sani manzo Allah ya faɗi cewa za ta faru, Allah ya zai tsare garin Madina, ba za a sami irin wannan fitintunun ba. Shi yasa duk wani bala'i da zaka ji ana yi a duniya na fitintunu, na yaƙe-yaƙe, na tashin hankali, ba za ka ji shi a garin Madina ba. Manzo Allah ya mata addu'a Allah zai tsare ta. Wasu malamai suka ce Madina tana da alkhairi saboda masallacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na cikin garin Madina. Wal madinatu khairul lahum, sallah a masallacin manzon Allah daidai yake da sallah a wani masallaci da ninki 1000. Masallacin harami ninki 100,000, masallacin manzon Allah ninki 1000. Wata riwaya masallacin harami ninki 10,000, masallacin manzon Allah ninki 1000, masallacin Qudus ninki 500. To yanzu kaga zaman ka a garin Madina kai sallah a masallacin Annabi ya fi maka alkhairi da ka bar garin Madina ka je kana sallah a wani masallaci, saboda ladan da kake samu a garin Madina da sallah a masallacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fi da sallah a wani masallacin. Kaga kenan Madina ta fi masu alkhairi. Sannan wasu malamai suka ce wal masjid khairul lahum shine saboda mujawaratu kabarin Nabi, kana maƙwabtaka da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da ka kaso zaka je ka ziyarci makwabcin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa Abubakar da Umar.
Ka musu gaisuwa, ka musu sallama, Allah ya dawo da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ransa, a gaya mishi cewa wane dan wane ya maka salati, ya maka sallama, manzo Allah kuma ya maida maka sallamar, shi ma ya maka addu'a. Idan baka garin Madina, ya zaka samu wannan alkhairin? Shi yasa manzo Allah yake cewa malatu khairul lahum, sune ba sani ba. Akwai riwayar wannan hadisin daga Abi Huraira, tana cikin Sahih Muslim. Manzo Allah yake cewa ya ci alan nasi zaman, da sannu lokaci zai zo wa mutane, yad'u rajul ibn ammihi, mutum zai kira dan baffansa, aw qaribahu, ko kuma ya kira dan uwansa makusancinsa, halumma ila rakha'i wal madinatu khairul lahum. Manzala shi wannan mutumin da yake kiran mutane zai dinga cewa ku zo mu je mu zuwa ga dausayi. Kenan ƙasar Yaman tana da dausayi ƙwarai da gaske, dan tana da daɗin rayuwa, tana da kayan lambu, tana da kayan marmari, tana da duk abin da adam yake buƙata na more rayuwarsa. Za a samu mutum ya zo ya haɗa 'ya'yansa, ya haɗa 'yan uwansa, ya haɗa iyalansa, yana cewa ku zo mu tafi zuwa ga garin da yake da dausayi, yake da kayan marmari. Manzala sai ya ce wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Annabi sai ya ce amma garin Madina babu kayan marmari, an ji babu kayan alatu, babu kayan more rayuwa, amma zaman su a garin Madina ya fi musu alkhairi, amma da sun sani. Sai kasancewar ba su sani ba yasa har suka bar garin Madina saboda wani kayan amfani na duniya wanda za a tafi a bashi, ba wanzuwa zai yi ba. Sannan akwai ruwaya daga Ibn Khuzaima ta shi wannan hadisin. Manzo Allah yake cewa tuftahu Sham, annabi yake cewa za a buɗe ƙasar Sham, fa yakhrujun nas ilaiha, mutane sai su dinga cincirindo, su dinga tururuwa suna tafiya zuwa ƙasar Sham, suna ta tafiya yabussuna. Manzo Allah ya ce zaka sa mutane suna ta gaggawa, suna ta sauyi su an buɗe ƙasar Sham, Syria. Wal madinatu khairul lahum, manzo Allah sai ya ce amma ba su sani ba, Madina ta fi musu alkhairi law kanu ya'lamun, da sun sani. Sannan da yawa daga cikin malamai suka ce wannan abin zai faru ne a lokacin da aka samu futuhat, lokacin da aka samu futuhat na garuruwa. Wannan ya faru ƙarƙashin jagorancin Umar dan Khattab, wanda ya tura Khalid bin Walid ya je buɗe garuruwa da dama. Hakan ya faru. Manzo Allah sai ya ce tuftahu Sham, za a buɗe ƙasar Sham. An kira ta da suna Sham ne saboda tana shimalul Ka'aba, tana hagun ɗakin Allah mai alfarma. In dai ka tsaya ɗakin Allah mai alfarma ka kalle daga inda rana ke fitowa, to Sham tana gefen hagun ɗakin Ka'aba. Manzala sai ki cewa fa yati qaumun yabissun, sai a zo wasu mutane nan, kaga sai ya ce yubissuna, a can sai ya ce yabussuna. A magana akan ƙasar Yaman sai ya ce yabussun, amma a magana akan ƙasar Sham sai ya ce yubissuna. An gane? Da haka za a zo wasu mutane a ƙawata musu, yabusun shine yuzayyinun, za a ƙawata musu ƙasar Sham, Syria, a ce ai ku kuna zaune a nan garin Madina, ga can gari wanda yake da abubuwa na kaza na kaza, za a ƙawata musu garin ƙasar Sham. Da haka za a kira zuwa mutane zuwa ga morewa da jin daɗi da kayan alatu da ke ƙasar Sham. Fa yatahammaluna bi ahlihim, manzo Allah ya ce sai su tattara iyalansu da matansu da yaransu, wa man adahum, da duk wanda yadda zai musu biyayya cikin bayinsu da makusantansu da wadda ma suka yanta. Annabi sai ya ce wal madinatu khairul lahum, amma Madina ta fi musu alkhairi. Ba sani ba ne saboda haramin manzon Allah ne garin Madina. Manzon Allah yake cewa inna Allah harrama Makka, Allah ya haramta, Annabi Ibrahim harrama Makka, Annabi Ibrahim ya haramtar da garin Makka ya zama harami, wa haramtul Madina, ya ce amma ni na haramtar da garin Madina. Da haka yadda garin Makka ke harami, haka garin Madina ma yake harami, da shi da Makka dukansu haram ne, shi sa su ma alharamain. Sannan malamai suka ce ko da babu komai, barin garin Madina ba alkhairi ba ne ga bawa, in dai ba abin da ya zama labudda minhu dole ba. Suka ce me yasa? Saboda nan ne Allah ya dinga saukar da wahayi mafi yawa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Adadin wahayi shekara 10 aka ana saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi a garin Madina. Da kaga in dai ku aka ce wahayi na sauka a waje, to babu makawa albarka na sauka a wajen, saboda shi Qur'ani albarka ne da shi. An gane? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa litadhakkaru ulul albab. Allah ce littafi ne da muka sauka shi zuwa gare ka mai tarin alkhairai, mai tarin albarka, don ma abota hankali su yi tintintini a kansa. Da haka albarkar da ke cikin Qur'ani, da Allah yake saukar da Qur'ani garin Madina, garin Madina ya magarin yake saukar da Qur'ani a garin Madina, wannan Qur'anin ya sako da albarka, sai zama garin Madina yayi albarka. To da haka albarkar matuƙar kana zaune a garin kana ɗosanan wannan albarkar.
To shi yasa manzo Allah yake cewa zaman su a garin Madina su dinga samun wannan albarkar, su dinga dosanan wannan albarkar yafi musu alkhairi da a ce sun sani, law kanu ya'lamun. Wa tuftahu al-Iraq, manzo Allah ya ce sannan za a buɗe ƙasar Iraki, ƙasar Iraki. Fayati qaumun, manzo Allah ya ce sai a zo wasu mutane yubisuna, su ma ana ƙawata musu ƙasar Iraki. Idan aka buɗe ƙasar Iraki, aka yi yaƙi aka buɗe ta, to sai a samu wasu za su ƙawata mutanen garin Madina ƙasar Iraki. Fa yatahammaluna bi ahlihim wa man adahum. Manzo Allah ya ce sai su kwashe matansu da yaransu da dukkan ƴan uwansu da duk wanda yadda zai musu biyayya cikin mutanen da suke tare da su. Wal madinatu khairul lahum, za su kwashe mutanen su kuma ƙasar Iraki saboda kayan jin daɗi da ke ƙasar Iraki. Annabi sai ya ce amma Madina ta fi musu alkhairi law kanu ya'lamun, da a ce sun sani. Wannan yasa malamai suke cewa wannan na daga cikin al-ilmu ilmu min alamin nubuwa, wanda yake tabbatar maka Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne na Allah, kuma Allah madaukin sarki ne yake bashi sako. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah ya faɗi wannan abin zai faru a mulkin Umar dan Khattab da aka samu futuhat na wayannan garuruwan, haka abin ya faru. Garin Madina gaba ɗaya sai ta yoye, sai ta ƙare. Kawai wasu a ce sun yi Yaman, ina su wane su wane, a ce ai sun tafi Yaman, ina su wane su wane sun tafi Iraki, ina su wane su wane ai sun tafi ƙasar Sham, ina su wane ai su wane sun tafi kaza. Saboda gagarin da ake morewa, ake jin daɗi, ake walwala. Da haka manzo Allah ya ce amma da sun zauna a garin Madina da ya fi musu alkhairi. A wata riwaya manzo Allah yake cewa tuftahu Sham thumma al-Yaman thumma al-Iraqi. Manzo Allah ya ce za a buɗe ƙasar Sham ne farko, sannan ƙasar Yaman, sannan ƙasar Iraki. Haka ya faru kuma an buɗe wayannan garuruwa, sabai da yawa sun tattare sun bar garin. Amma manzo Allah ya ce da sun sani da sun zauna da ya fi musu alkhairi. Wasu daga cikin tabi'ai sun bar garin. Shi yasa kake ganin ma a garin Madina yawanci dan sabban da suka rage ba su da yawa. Daga zan ce akhbaru Makka, akhbaru kaza, akhbar tarihi Baghdad, tarihi kaza. Sahabbai da yawa sun bar ƙasar Madina, garin Madina, sun koma ƙasashe daban-daban. Wasu sun tafi Yaman, wasu sun tafi Sham, wasu sun tafi Iraq, wasu sun tafi garuruwa daban-daban. Hadisi na gaba. Haddathani Yahya an Malik. Imam Yahya ya ce ya samu labari daga Maliku a Ibn Himasin, daga Ibn Himas. Ibn Himas malamai suka ce yana daga cikin mutanen da suka zauna a garin Madina. Sannan wani abu ya taɓa faruwa da shi wadda ya ba da mamaki, wadda bai taɓa faruwa da kowa ba a tarihin duniya sai shi kaɗai. Kamar yadda Imam al-Bukhari ya ba da labarin cewa wata rana yana wucewa sai ya ga wani abu na jikin mace kaman ƙwaurinta ko singalalin tsintsiyar hannunta, ko tana tafiya iska ta ɗaga dogon jallabiyarta wadda take da tsago a ƙasa, sai ya kalli ƙwaurinta, ya kalli wani waje dai wadda ba fuskan mace ba, ba tafukan hannayenta ba, ba tafin ƙafarta ba. Kaga an shiga babun auratun nisa, an shiga babun al'aura. To da ya kalli wannan abun a jikin mace, a take daga hannu ya ce, ya Allah, ina roƙonka wannan abin da na kalla, ya Allah, ka makantar da ni in daina kallo don kada in ƙara kallon wani abin da bai halatta gare ni ba a jikin mace. Yana sauke hannunsa irin shi makanci. Alaji? To kuma bayan wani lokaci sai ya ga idan babu ido abubuwa da yawa na addini ashe ba za su yi ba. Shi rashin ido ɗan adam ya rasa shi ashe larura ne. Ɗan adam ga ya rasa ido to larura ce ta sa ya rasa. To kuma sai ɗaya sake ɗaga hannu ya roki Allah ya ce, ya Allah, ka dawo min da kallo na ya Allah. Yana sauke hannunsa kuma sai Allah ya buɗe masa idonsa. Kaga yanzu idan mu za mu yi wannan addu'a Allah ya karɓa, da kullum idan mu Arfa ne ai. Eh fa, kullum idanuwan mu ya kamata su zama a arfa'i. To ai mu ba ma sai mu yi addu'a ba ai. Kawai idanuwan ne kawai kamata su makance da kansu saboda abin da suke kallo. Eh, sai dai in zaka zauna a gidanka ba za ka fito ba. Kuma a gidan naka sai dai ba za ka kunna TV ba. Wayarka sai dai in ba za ka yi browsing ba kwata-kwata, ba za ka shiga Facebook ba, ba za ka shiga WhatsApp ba, ba za ka shiga komai ba. Haka za ka zauna ka nemi mai botula ɗin nan, to shine hankalinka sai ɗan kwanta kuma ka zauna a gida. Amma yanzu baka yadda ba ma sai sun sa ka kalla. To amma su fa tsautsayi ne sa ya kalla ya roki Allah ya makantar da shi. Da yake mustajabu da'awa ne, yana daga cikin wanda daga yayi addu'a Allah yake karɓa.
Kuma ka duba kanshi yawa addu'ar, amma sai Allah ya makantar da shi. To shine sai yake cewa an ammihi, daga baffansa, an Abi Hurairata, daga Abi Huraira, anna Rasulullahi qala, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce anna Rasulullahi qala tatrukanna al-madinata ala ahsanu ma kanat. Manzo Allah ya ce za a bar Madina a mafi kyawun yadda take. Manzo Allah ya ce Allah madaukin sarki zai bar Madina bisa kyawun yadda take wajen amfanin gona da kayan itatuwa da kyawun gari da yanayin duk yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar Madina. Manzo Allah ya ce to Allah zai bar garin Madina a wannan yanayin da kuka ganta a haka din, a mafi kyawun yadda kuka ga Madina a haka din, to haka Allah madaukin sarki zai batta. Hatta yadkhul kalbu aw adh-dhi'bu. Manzo Allah yake cewa ana nan ana nan. Abi Huraira a ruwayar sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'maru ma kanat. Allah madaukin sarki zai bar garin Madina a mafi kyawun ma yadda ni na batta yanzu. Manzo Allah ya ce a yadda ni na bar Madina yanzu, to Allah madaukin sarki zai ƙara mata kyau, zai ƙara mata ƙawa, zai ƙara mata ado a mafi kyawun yadda ma ni na batta. Kinan bayan manzo Allah ya rasu, Madina za ta ƙara kyau, za ta ƙara ƙawa, za ta ƙara ado, za ta ƙara kayan amfani, lambuna, komai zai ƙara kyau. Manzo Allah yake cewa amma ana nan ana nan hatta ya kula kalbu. Wata ran za a wayi gari kare zai shigo garin Madina. Zai shigo bayan garin Madina. Manzo Allah yayi umarnin Umar dan Khattab cewa ya bi duk garin Madina ya kashe karnukan garin Madina. Sai da aka wayi gari garin Madina babu karnuka. Yace amma za a wayi gari kare zai shigo garin Madina, zai shigo masallacin manzon Allah, aw dhi'bu ko kerkeci, fayughadhi ala ba'd sawari al-masjid. Manzo Allah ya ce ana kallo wata ran kare zai shigo masallacin Annabi, ba ma garin Madina ba, cikin masallacin manzon Allah zai shigo. Kerkeci ko kura ta shigo cikin masallacin manzon Allah, kare zai tsuguna ya ɗaga kafarsa yayi fitsari a jajjere, shine tagazza, ya tagazza, yayi fitsari a jajjere. Karkecin nan ta yayi fitsari a jajjere a jikin filan masallacin manzon Allah, ko ginshikin da aka sa aka tokare itacen dabino, ko rufin da aka wa masallacin manzon Allah. Kare zai ɗaga kafar shi a wannan filar ya tsula fitsari, ya wuce wancan filan ma ya tsaya tsula fitsari, ya je jikin wannan ginshikin ya tsula fitsari, ya zo jikin mimbarin manzon Allah, shine amudatul masjid aw minbari, ko ya zo jikin inda mimbarin manzon Allah yake, inda mimbari yake farauda, inda nan fa dausayin aljanna ne. Kare zai zo ya ɗaga kafarsa ya fitsari, ya fitsari, ya wuce gaba kaɗan ya fitsari, ya fitsari, ya wuce gaba ya fitsari, ya fitsari. Hakan nan kirkeci. Kai, kaga abin zai tada sabai hankali yayi. To masallacin da bai kamata a ce ba mutum ba, ya haka zai faru? Faqalu ya Rasulullah, sabai suka ce ya manzon Allah, faliman takunu thimar zalika zaman? A to ka ce garin Madina za a samu kayan itace da gari mafi kyau, to yanzu kayan itacen da lambunan na waye? Ai ya kamata masu lambuna ya zama suna ina? Masallaci. Tunda sabai ba sa barin masallaci, to lambunan na waye kenan? In dai babu kowa a masallaci, kenan lambunan ma babu masu shi, gonakin babu masu shi. Yadda aka bar masallaci babu kowa, kenan gonan nake ma babu kowa. Allah ya samu gane. Kaga manzo Allah sai da ya ja hankali a abin da dan adam hankalin sa ya zama yana kai, shine gonarsa da lambunsa. Manzo Allah ya ce kenan in dai suna gonaki suna lambu, kenan masallaci ma akwai mutane. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa lil awafi at-tayr was-siba. Manzo Allah yake cewa ga masu neman abinci ne cikin tsuntsaye da kuma dabbobi masu farauta da fiƙa. Yanzu kaga abin da manzo Allah ya nuna a Imam Nawawi sai yake cewa abin da ake nufi shine wannan abin fa na cewa lambuna za su zamanto ga lil awafi at-tayr was-siba, ga masu neman abinci ne cikin tsuntsaye da kirkeci. Yana gaya maka cewa lambun za a wayi gari babu masu lambun ma. Wanda za su shigo lambunan shine tsuntsaye masu neman abinci za su shigo su ci 'ya'yan itatuwa, da kuma dabbobi masu fiƙa za su shigo lambunan su ma su nemi abinci su ci su watse. Wannan yake nuna maka kenan lambunan babu kowa, garin Madina kenan babu kowa. An gane sannan? In dai aka ce dabbobi sun shigo lambuna sun ci abinci, dabbobi sun shigo masallaci sun yi fitsari, kenan garin Madina babu mutane ne. Nawawi sai yake cewa wannan abin zai faru ne a ƙarshen lokaci, inda qiyamus sa'a, lokacin da kiyama za ta tashi. Shine ma hadisin da manzo Allah yake cewa za a samu wasu mutane sun shigo masu kiwo, Ra'ayina masu kiwo suna tafiya a cikin garin Madina, za su duba suna ganin neman ina mutane suke ne. Babu mutane fa garin, mu duba nan ko za mu ga mutane, babu kowa. Su ma suna tafiya a cikin garin, kawai sai su faɗi kan fuskokin su ma sai su mutu. Dama su kaɗai ne a garin, su ma kuma sai Allah ya kifar da su akan fuskokin su sai su mutu. Wanda yake tabbatar maka garin Madina babu kowa, shi yasa wannan abin ya faru. Wanda suka shigo neman mutane su ga yaya, ina mutane, ina mutane, su ma sai Allah ya kashe su a garin. An gane? To amma akwai wata magana da aka samu Alqadi Iyad yayi a cikin littafinsa Ashafa bi Ta'rifi Qul Mustafa. Yana ganin cewa ba wai ƙarshen zamani ba ne, wannan abin zai faru ne a lokacin da in muka tuna hadisin baya, manzon Allah ya faɗi cewa lokacin da za a buɗe ƙasar Yaman, mutane za su watse su yi ƙasar Yaman. Haka za a buɗe Iraki, mutane su watse su yi Iraki. Za a buɗe Sham, mutane sabai su watse su yi Sham. Kenan garin Madina zai koma kufai. Mutane kowa ya tafi inda zai more, inda zai ji daɗi, inda za a samu walwala da more rayuwa. Wannan yasa garin Madina zai zama ba mutane sosai, sai ta yawe. Mai lambu ya bar lambunsa ya tafi cirani, mai gona ya bar gonarsa ya tafi cirani, mai kaza ya bar da haka kaga kenan lambun ba mai kula da shi. Katangar da ake wa lambu dama katangar ƙaya ce galibi. To za a wayi gari dabbobi za su gane cewa katangar ta faɗi. Shinge, afwan, barakallahu fik. Shingen ya faɗi. In da ya ga shingen lambu ya faɗi, mai shi yana nan ko baya nan? Baya nan, tunda abu ne mai dukiya ce da ba zai bari a shigo mai barna ba. Da haka za su gane sai su shigo su kuma neman abinci. Daga nan suka shigo, dan galibin lambuna suna kewaye da masallaci ne, kamar Bairuha kaga tana jikin masallaci ne, tsakaninta da masallaci kawai layi ne. Manzo Allah yakan shiga ya sha ruwa, ya ci abi, ya ci 'yan itatuwanta, ya kwanta a inuwa mai sanyi ya huta, sannan ya shigo masallaci. Tsakaninta da masallaci kawai hanya ne. To idan suka shigo lambunan nan suka ga babu masu shi, ka san dabba kuma tana matsuwa tana matsuwa, har za su tsallake layin suna ganin su leka su leka babu mutane. To su shigo masallaci su ga babu mutane, dabba kuma inda ta samu dama za ta yi fitsari. To shi Qadi Iyad yana ganin, Alqadi Iyad yana ganin cewa wannan lokaci ne. To amma magana mafi inganci da jumhur suka tabbatar shine wannan abin zai faru ne a ƙarshen lokaci, saboda duk yadda za a samu ƙarancin mutane a garin Madina, matuƙar za a samu mutum ɗaya yana nan da rai, musulmi mai imani ba zai bari dabba ta shigo masallacin manzo Allah ta yi fitsari ba, idan su biyu. Amma idan a bacci ake da daddare, wani na faruwa. Dan a zamanin manzo Allah, hadisin Anas yana cikin Sahih Muslim, yake cewa wata rana mun shigo masallaci za mu yi sallah asubahi, sai muka ga gurbin fitsarin karnuka, nan kare yayi fitsari, can kare yayi fitsari, nan kare yayi fitsari. An gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya umartan mu mu ɗebo ruwa mu zuba a kai tunda ya bushe. Haka muke sallah, baya umartan mu ɗebo ruwa mu zuba a kai. Amma ga balu arabi da ya fitsari, sai manzo Allah ya ce a ɗebo ruwa a zuba a kai. Da wannan sai malamai suka cire ƙa'idar duk najasar da ta bushe, musamman a shimfiɗa, a mashimfiɗi wajen da ba zai ɗaga ba, inda ta riga ta bushe ta tsarkaka. Yanzu idan yaro ya ma fitsari a jikin tufafinka, sai ka shanya, sai tufafin ya bushe, ka shinshina baka jin warin fitsarin, rana ta gasa wajen, iska ta hura wajen, babu alamar fitsarin, babu zarnin fitsarin, to ba sai ka wanke ba, tufafin ya tsaftace, kawai ka fara sallah da shi. An gane? Saboda wannan hadisin ana suke cewa manzo Allah bai umartar mu zuba masa ruwa saboda ya riga ya bushe. Amma idan ɗanye ne, ya ga bil arabi ana zaune a masallaci da manzo Allah da sahabbai ya zo koma gefe tsuguna tsula fitsari. Yanzu kaga wannan ai ɗanye ne, shi yasa manzo Allah ya ce a zuba ruwa. Allah ya sa mun gane. Yasa Imam Abu Hanifa ya ta kaida cewa ash-shamsu wa rihu yudahhiran, da rana da iska suna tsaftatar da najisa. Duk lokacin da aka samu rana ta busa abu ko iska ta bushe abu, to ya riga ya tsaftata. Allah ya sa mun gane. Hadisi na ƙarshe. Haddasani Malik, Man Malik ya ba da labari annahu balagahu, cewa labari ya riske shi, anna Umar ibn Abdul Aziz hina kharaja min Madina, cewa Umar ibn Abdul Aziz lokacin da ya fita daga garin Madina kina zai tafi ƙasar Sham. Lokacin an daura shi a matsayin gwamna ne a ƙasar Sham kafin ya zo zama khalifa gaba ɗaya, dan ya riƙe gwamna. Wannan dogon magana na cikin Suwar min Hayatut Tabi'in na Rafat al-Basha, lokacin da ya magana akan qissar Umar ibn Abdul Aziz, yake a cikin littafin har waje biyu ya kawo magana akan qissar Umar ibn Abdul Aziz. Ta yi magana kan cewa yayi gwamna, qissar shi ta fara da Rafat al-Basha ya kawo a cikin Suwar min Hayatut Tabi'in, ya ce qissar shi ta fari lokacin sa yana gwamna, kinan yayi dan Madina ne, kaga sai aka tura shi gwamna a ƙasar Sham. To shine wannan labarin. To daga baya kuma qissar shi ta biyu wadda na ƙarshen littafin, yayi magana ne akan zaman shi a matsayin shi na khalifan musulunci kuma. Da aka ya riƙe gwamna. To lokacin da aka tura shi gwamna a ƙasar Sham, iltafata ilaiha, Kaga yanzu wannan aiki ne zai je na addini. Ka je ka riƙe gwamna a ƙasar Sham, Siriya, aikin addini. To da haka sai juyo zai bar garin Madina. Sai juyo bayan ya fita a garin, sai ya kalli garin Madina. Fa baka, sai ga ya zubar da hawaye, ya fashe da kuka saboda jin zafin rabuwa da zai yi da garin manzon Allah, gari wadda wahayi ke sakkowa, garin da gawar manzon Allah take, haramin manzon Allah yake, kabarin manzon Allah yake, masallacin manzon Allah yake. Sabon manzon Allah a nan suka rayu. Ga wasu sabon ma a lokacin ma saura ma suna da rai. Yana ganin sabon manzon Allah wanda suka ga manzon Allah, suka koyi tarbiyya daga manzon Allah, suka kwankwaɗi ilimi daga manzon Allah. To da haka sai ya fashe da kuka saboda jin zafin rabuwa da zai yi da garin Madina. Sun maƙala, sai ce ya Muzaham. Muzaham shine Muzaham ibn Abi Muzaham Almaki, dan garin Makka ne shi, yantaccen bawa ne shi Umar ibn Abdul Aziz. Da haka lokacin da aka tura shi a matsayin gwamna, sai ya ɗauki bawansa da ya yanta, Muzaham, ya ce mu je ka raka ni garin da aka tura na matsayin gwamna. Da zai tafi ba haɗa shi da sojoji ba, ba haɗa shi da fadawa ba, ba haɗa shi da dogare ba, haɗa shi da kowa ba. Da aka riga aka bashi takarda an tura gwamna ƙasar Sham, sai aka bashi takarda akan shine abin da zai tafi da shi na shaida, kuma in ya je ya gaya mutanen ga wasiƙa daga hannun khalifa da ke garin Madina. Shikenan, shi kadai. Eh fa, sosai fa. Umar bin Abdul Aziz ba sosai ma, shi sa ma ya cikin littafin Suwar min Hayat Tabi'in ai. Eh, tabi'i ne. To shikenan na a Umar bin Abdul Aziz a'a, bai rayu manzo Allah ba, sai dai ya ga sahabban manzo Allah, ya yi karatu a hannun su Abi Huraira wanda suka yi nisan rayuwa, irin su Abi Huraira, irin su Anas, duk ya gansu, ya yi karatu hannun su. Tabi'i ne, ya ga ta sahabban manzo Allah da yawa ma sosai. Da haka sai ya ce ya Muzaham, daga shi sai bawan sannan suka tafi. Yake ce a taksha, shin baka jin tsoro an takuna mimman nafatil Madina? Shin baka jin tsoro kuwa Allah madaukin sarki ya lissafa mu cikin wadda muka gujewa garin Madina? Baka jin tsoron haka? Kaga dai shi aikin addini ya fita yi, kuma ya je yayi wannan aikin, aiki ne na ɗaukakan musulunci. Da je yayi wannan aikin ya fi masa alkhairi akan zaman shi a garin Madina, saboda wannan daga addini. Sai ce shin baka jin tsoron wannan ya zama mu fada cikin hadisan manzo Allah kamar mun gujewa garin Madina? Shi tsoro yake, shi yasa ya fashe da kuka, zai bar garin da kar ya fada cikin hani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi. Wannan shine ƙarshen babin, insha Allah ta'ala sati mai sai tashi babu ma ja fi tahrimul Madina, babin da zai karantar da mu irin tsananta da manzo Allah ya game da haramcin garin Madina da daraja take da shi wajen Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.